Gari ya waye.
To barkamu da wayewar gari, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a wannan zaure. Bari mu yi waiwaye game da wasu al'amura da suka wakana. Za mu kalli dandali ko kuma shafin TikTok da wani batu da ya shafi wata ɗaliba a birnin Kebbi, Rahma na ganin Sa'idu ne, a makarantar nan ta horon wato masu jinya ko kuma nurses. Abu ne wanda yake ya ɗauki hankalin mutane, duk da jita-jita ta so ta rufe idon mutane da farko, har an fara "Justice for Rahma", kafin daga bisani ita wannan makaranta ta fito ta yi bayani. Wannan shine abin da za mu yi mabuɗin kunne da shi, amma kada a manta, a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu na yau akwai shirin nan na zamantakewa, haka zalika akwai zangon nan na Mu Shakata, inda mukan kasance tare da mawaka. Malam Mustapha, an tashi lafiya?
Lafiya lau, Muhammad, an tashi lafiya gida?
Lafiya kalau. Na kana murmushi, ko saboda na ɗan taɓo
Eh, ka ɗan taɓo gefen abin da ya shafi ɗaliba da kuma ita dai mace da abubuwan da suka ɗan faru.
Mustapha, ka san da farko ni da kai mu ma mun shiga jerin mutanen da muke tunanin cewa abin da muka fara faɗa na farko shine ita makaranta kamar wani guri ne da ake koyar da abu biyu ko kuma sama da haka, amma jigo daga ciki akwai ba da ilimi, akwai kuma koyar da tarbiyya.
Har da horo ma na discipline.
Yawa, to shi yasa zaka ji ai yawanci a motto din makaranta akwai knowledge and waye, knowledge and discipline, knowledge and character, knowledge and wani abu.
Iri-iri dai.
Iri-iri, waɗanda dai ɗayan zai tabbatar maka akwai ilimi, sannan kuma akwai wani abin da zai saka mayar da kai cikakken mutum, wanda sai kana amfani da wannan tarbiyyar da aka baka ta da zaka hada da ilimin zaka zama cikakken mutum. Farko sai muka yi tunanin ai makarantar ta yi kuskure, me yasa za ta kore ta?
Duk da
saboda wasu abubuwan da take a TikTok.
Duk da abin kafafen sada zumunta ne, ala kulli halin idan makamancin wani abin ya faru, dama yana da kyau a ringa amfani da section 36 na constitution in Najeriya.
Ni ban sani ba, kai lauya ne, ina jin ka.
Da ya ce to fair hearing. Idan an ji wannan site din, a ji wannan site din, kaga ita Rahama da ta fito ta bayyana ga abin da ya faru, makaranta suka kore ta, dukkan mutane sun yi tsammanin iya kawai tana amfani da kafafen sada zumunta ne ko tana wani abu na rashin dacewa, shi sa makaranta ta expelling ɗinta. An ga kamar ɗalibar lafiya ce, za ta iya zama nursing, za ta iya zama nurse, gobe za ta kula da mara lafiya da makamantansu. Idan aka ga on serious abubuwa ta tare da ita, za a ce wannan ba ta iya qualifying wannan classes din ba. To sabanin abin ya canza.
Duk da inda a ce a wannan ba kalli abin da a ce a wannan gabar ce kaɗai, wanda ina kyautata zaton makarantu ba za su ɗau wannan matakin. Misali, ɗalibai da dama, wannan abubuwan shafin sada zumunta, musamman shi TikTok, wani abun wasu matasan gani suke kamar in baka yi ma wani ya ce kana TikTok, in ka ce baka yi, ka Allah kiyaye, wani gani yake kamar ka bar wata sunna ko wata nafila ba ka yi.
Waye ba. Sauranka.
Amma a zahirin gaskiya, idan ɗaliban suka kauce akan hanya, idan makaranta tana da matakai na discipline da dama da za ta ɗauka, misali in dakatarwa ne, in wani horo ne, in rage koma aji ne. Amma ana ganin kamar abin da muka samu daga baya shine abin da ya shafi kamar ko gazawar ta wajen cin wata jarabawa da matakin da aka ɗauka, ko na mai da ita baya dai, ko kuma na wani horo wanda ina ga an bata hada query da sauransu, duk taƙi Eh, muhallin shahid a nan, eh.
Ta gagara fulfilling. Amma kuma ta wani fuskan, idan ka ji jawaban da ta yi a kwanan nan, ta nuna kamar cewa ita gaskiya ni na ji tausayinta based on bayanan da ta yi. Ita ce babba a gidansu, tana da kanne guda shida, babanta ba mai ƙarfi bane ba. Wannan karatun da take shi na ta iya dan yin surviving. Kuma makaranta ta ce mata sai ta daina kasuwancinta. Me kasuwancinta? Wannan tallan da take a social media. Ita da wannan ta kafa hujja. Kaga sabanin kuma abin da makaranta ta faɗa. So kuma dai menene, justice for Rahama da ake faɗa, ni ma zan ce justice for Rahama. A ɗan kalli wasu dalilan sallamanta daga makaranta, Muhammad, ka san ba daidai bane ba.
A'a, ba za mu ce ba daidai bane ba. Yanzu da ni da kai duka kokonto muke yi. Ni ko da ke ni gaskiya na inda a ce ba mu da shakku ga yadda hukunce-hukunce suke kasancewa a ƙasar nan.
Idan authority kamar makaranta za ta fito ta yi bayani, ta yi rubutu akan Rahama akan haka, sai ka ce to menene ribar makaranta ɗungurungum da za ta zayyana wasu hujjoji na ƙarya akan yarinya matashiya kamar wannan, misali? Ka gane?
Na ɗaya kenan, eh.
Kuma kila babu mamakin makarantar nan mallakin gwamnatin jihar Kebbi ce, ɗalibin yar jihar Kebbi ce, bare ka ce kila bare ce ko baƙuwa ce ko wani dalili ne, kila ba a so ta gama karatu a wurin ko wani abu ya sa aka dakatar da ita.
Idan muka kalli wannan jawaban naka, ya shakka babu haka ne, amma su makarantar ya kamata tun farko su duk da yarinya a social media ce, duniya ta santa, kamata ya guidance and counseling na makarantar su taka rawa ƙwarai da gaske kafin a iya sallamanta daga makaranta. Abin da nake so mu kalla, akwai sama da yara fa kimanin miliyan 5 wanda ba su iya zuwa makaranta. An sallami Rahama, ta shiga cikin waɗannan sahun.
Duk zuwa makarantar mutum Mustapha, ka saba ne sa ba za mu abin nan anan ba.
Shin me zai faru gaba?
Duk zuwa makarantar mutum, hujjar da ita makaranta ta kafa ita ce ta gazawa wajen cin jarabawa.
Ni na ce idan mutum ya gaza cin jarabawa,
Ka yadda ana probation, ka yadda ana probation, ana expelling.
Duk ana yi, duk ana yi. Shin duk an bata waɗancan cikakkun dama?
Sun bata a abubuwan da suka zayyana. An neme ta ta dawo, ka gane? Hukumar makaranta ta neme ta, ana neman ta ta zo ta cike gurbin ko kuma abubuwan da ta gaza kaiwa, wanda cikakken bayani ne ba zan iya faɗa ba. Ina ganin ko repeat ya kamata ta yi ko wani abu wanda ta ki zuwa ta yi, ko makarantar gidan ku ce ai, ko private school ce da kai.
Amma yanzu dai Duba da yanayin da ta fito tana kuka, tana gaya ma duniya ga abin da ya fara, a kawo mata ɗauki, yana da kyau a ɗan kalle ta, wani ɗan tausayi. Duk wanda ya kalli bidiyon ta, wani tausayi zai shiga zuciyarsa dan ya iya taimakon Rahama akan ta koma makaranta ta zama likita.
Mustapha, a ka'idar karatu bari ka ji ba A yana yiwuwa, barin baka misali. Zan iya tunawa da wani supervisor na lokacin da muke a jami'a. Wani abu ya faru, ɗalibi ne wanda yake ƙarƙashin sa, shine kamar level coordinator sa, ya kai yana spill over, kuma a spill over nan ya gano cewa yaron nan ya ma faɗi, kaga kenan kora.
Kora.
Kuma sai ya gano ya fara samun depression da sauransu, zai iya shiga damuwa. Abin da ba ma a yi a jami'a, malaman ma jami'a wani lokaci su ga maka get out, ka riga ka faɗi, ba wani abu ba ne, wanda abu ne wanda muke fata su canza.
Babu ruwansu.
Ya kira yan uwansa ya ce yaron nan gashi gashi ya faɗi, amma in aka bari ya san ya faɗi to za ku iya rasa shi. Abin da ya kamata shine ku ce kun canza masa makaranta, an kai shi wata makarantar. So kenan kaga saboda shi ba za a karya ka'idan makaranta. Mutum nawa aka kora a baya?
Bari mu je zamantakewa, akwai bashi, za mu dawo. Masu kallo, ga shirin zamantakewa tare da Aisha Lawal. Idan kun shirya, gare ku.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa tare da ku a kullum. A kowace rana nakan kasance cikin farin ciki in har aka ce zan kasance da masu kallo. Da fatan dukkanin ku kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Kamar kullum, Aisha Lawal Umar sunana. A tare da ni a yau ma akwai baƙinmu wanda aka saba kallon fuskokin su, ba baƙi ba, sun zama in gida. Hajiya Binta Gwadabe da Malam Sharif Muhammad Sharif. Tare da sun Allah so za mu tattauna akan zamantakewa, saboda in kuka ganmu kun san batu ne na zamantakewa. Kai tsaye ba zan ba ku satar ansa maudu'in ba, bari in gaisa da su sai mu dawo mu ji wani abu za mu tattauna a kai. Masu kallo, ina muku lale da marhaban da sake kasancewa da ku, kuma wallahi ina farin ciki har cikin raina.
Sosai ma, ai kuma ba ma sai kin faɗa ba, zahirin ta nuna haka.
Allah.
Ai mana.
Sai mama.
Allah ƙara lafiya.
Ba miki koya mun mana.
Ni ko barin ce sai sharu.
A'a, sai sharu ina haka kawai, wallahi ba ruwa na.
Jadda jika manzon Allah sai sharu.
Au, dan ta ce sai sharu shine ba.
Eh, haka ne. A'a mama, ke fa fati ɗaya kuke, ni mun canja.
Eh, kamfanin
Mun canza fati?
Kamfanin mu ɗaya, mun canza.
Ba komai, zan biya lafiya, alhamdulillah.
Malam, ya yau? Ya hidimomi?
Ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa.
Najeriya, zamantakewa, Ya ƙasa?
Wala alhamdulillah. Mun gode Allah.
Malam, me yake faruwa?
Wallahi alhamdulillah, alkhairi.
Rayuwa ta yi tsada.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine kawai abubuwa suna sake ta'azzara ko ake cewa.
Komai kullum baka san ma me ake ciki ban, ka je kasuwa zaka sai abu yanzu ya canza.
In ka je yau, gobe zaka ji an ce maka mudun siga ɗaya 2000, 4000, 5000, kullum abin karuwa suke.
Sai dai neman liɗifi.
To Allah
Mama, me ta fuskar mata kika ga yafi ta'azzara a yanzu?
Jama'a duk sai a koma neman liɗifi. Ai ba abin da yake taɓa mata a yanzu illa harkar cefanen cikin gida. Kin san su matsalar maza, idan ana irin wannan kangin, to idan namiji yana bada kuɗin cefane, to ba ruwansa da komai, ya tashi still dai wannan din dai da ya saba bayarwa Shi baya ƙara farashi.
Ok, shi baya daga
Ki ce da yawan
Wasu akwai masu
Eh, to ai duk magana da muke a nan kowa ya san ba ma haɗa
Ba ma haɗawa.
Eh, to amma da
Taɓa haɗawa.
gaba ɗaya. Ai sharu masu kallo suna da fahimtar cewar in an faɗi halin an ce namiji, to ba ana nufin duka general ba.
Amma da kin ce namiji, abin da namiji ya fara kawo kansa, ni ma kina faɗa abin da fara kawo kaina kawai ba ma karawa.
Yanzu kai fahimtar ka ce, to tare muku. A da yawa daga cikin mazan ba sa ƙara.
A, akwai wanda suke yi. Kullum fa ba ma jam'i.
Ai akwai wanda ma baya bada kuɗin cefane, shi yake yi abin shi.
Yawwa, akwai su ma.
Amma ina ga ko ya fi sauƙi ko
Amma idan muka kalli
Rashin bara kuɗin ce bana.
Eh, haka wasu mata suka ce.
Ya fi ka je ka ɗanɗana ka ji ba.
Ya fi sauƙi ka je ka je ka yawon ka kawo.
Ya fi sauƙi.
Ok, wai mutum ya so da kansa.
Ya siyo da
Komai ya kawo.
Ya fi sauƙi.
kansa kawai a kawo miki. Ai mace basarakiya ce.
Ya kana bani 500 ina yin cefane, yanzu kuma wani abun guda ɗaya ma
Ai ba zai yiwu ba.
Hajiya Aisha, daman fa doka da abin da musulunci da al'ada ya tsara, namiji zai je ce ba ne.
500 ɗin zan siye shi kuma baka ƙara ba. To ai yanzu to kai ma yaro makaranta ma maza
Manzala sallallahu alaihi wasallam shi ke zuwa cefa da kansa.
Kansa.
Da kansa ya sha zuwa ya ce fa ne ɗauko sanhu ake cewa irin kayan da ake ɗauko kayan nan, ya ɗauko a kansa, bai ce ya rasula kawo ci, a'a ni ne haƙu don wa iyali na hidima.
suka goce. A ana cefa ne
Saboda wajibi ne, ba ma ya kamata ba ne, wajibi ne.
Waya mu matan ne wani lokaci kin san mu ma muna dan adashi.
Yawa, to ko ka jawo mana.
To ai a yanzu duk matar da take adashi da kuɗin cefane ta daina adashi.
Ba dai duba.
A da yawan su.
Da yawan su malam babu kuɗi, kuɗin ba zai kai wanda zaki.
Babu kuɗi. Ai kaga ko tsaya ka ji sharu, duk ita mace wadatar ta da wani burgewarta da wata kafafarta a cikin gida na namiji ne.
A dama har wajen ma.
Duk abin da za ta gugura kuma abin da mazan ba su gane ba, duk inda ta kai da adashin, duk ran da ta ɗauka fa duk a jikin To shine ni
Still dai gidan za ta juya. Ko kaya ta saya mai kyau ta saka a kanta ta fita kunya.
Amma ba akwai masu rowa.
Akwai mata ma, a'a mama, akwai masu rowa.
Mata? A'a, ai tsaya ki ji, wata rana wata rowar ta dole ce, akwai ta ɗabi'a, kin gane? Ai ba a yau to sai dai in ta ɗabi'ar, amma akwai to ban wadatar ban
Ita muke magana.
Mama ya kan gani kin kyau fa.
nema. A to ai wai ko ki gane ba.
Aisha akwai tsokana wallahi tallahi.
Eh, to ta gane mar kai ma fa so kake ka gani.
In ga me?
Zo bana.
Yoni me zan ga na wannan zai sai naki guda 15.
Gaskiya ne
A ai da yake harkar ba ta kuɗi ba ce.
Mama me sirrin tsakani da Allah ne? A'a, ki daina faɗa haka, wannan magana ni na gaji A'a, akwai wani abu.
Salatin Annabi. Salatin Annabi shine sirrin. Allah Aisha, duk wanda ya riƙe salatin Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwaikwaya ta idan na ce salatin Annabi, sai ta ce ta ma salatin Annabi.
To ai dole in kwaikwaye ka, kana jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ni kin matsa kin kula mun baki.
Eh, malam kai yanzu baka ga sai shanin kake ba, mu ba kwa samu dan lashe lashe.
Salatin Annabi ne.
To shi ni ma nake, ke ma kuma shi yake haska ki.
To Allah ya sa mu dace.
Farin cikin nan ma shi yake ƙara ki.
Eh wallahi, alhamdulillah. Kin san rayuwar wani lokaci ka tashi da daɗi, wata ran ba daɗi.
Yau to
To wata kila yau yana ɗaya daga
Yawmun laka yawmun alayka.
To shine cikar bawa.
cikin rayuwa.
Shine cikar bawa, har kullum ba za ka tashi ka ce duk abin da kake son gani shi za ka gani ba.
Mama, me za mu taɓo in baki dama ki canka? Canka mana tun da kin san komai.
To yana da kyau ki bani dama, amma ni na ga gasharu. Ko dai in can ko
To malam bismillah.
To ai ni da ku mun yi balance.
To kaman wai yanzu misali kaman harkar ruwa nan sai na ji kun motso ni.
Mata biyu namiji da mun yi balance.
Ta mace mai wala sai na ji kun motso ni ta mace mai ruwa saboda ina son in tantance rowar ta ɗabi'a ko a'a rowar ta babu.
Da wajen magana? Eh, akwai mata masu ruwa.
To yanzu dai kina so malam ya miki sharhi kamun ki shiga ma maudu'in kenan.
Eh mana haka ya kamata yi mini.
To alhamdulillah, ita rowa kashi biyu ce ma. Rowa da abin da suke tambaye ni. Rowa namiji ne mai rowa ko mace? Don kowa na da rowa.
A yanzu Aisha kake wa tambaya.
A ke ce kika ce magana.
Ah, Ke kika ce a ƙara miki haske.
Eh, a ƙara min bayani.
Ai ni ma yar ji ne yanzu.
Ni rowar macen nake tunani.
Shi ne zan miki bayani don masu kallo su ma su ƙara fahimta.
To na macen nake, mace mai rowa.
Akwai rowa.
Kai har namiji ma mai rowa duk ya saka su gaba ɗaya vote.
Yawwa, to kin dawo rowar kashi biyu ce. Akwai ta dole kamar kika faɗa, akwai ta ɗabi'a. Kuma rowar akwai ta namiji, akwai ta mace. To kuma wace ce ma ta fi zama bala'i? Rowar mace ta fi zama matsala, domin duk kyautar namiji idan matarsa marowaciya ce sai ta jawo shi ya daina kyautar. Abin da zai jawo zai bata zai bata ta ki bayarwa, ko kuma yanzu ba ta ci habawa ne kamun ta ba kaza ba kaza zaka ɗauki kaza har tun da yau da goma ta sace sai ta jawo hankalinsa.
Gaskiya tana yi, tana taimakawa. Ta dai ba da influence a kan shi.
Eh yawwa, to wannan shine matsalar. Ita kuma rowa gaba ɗaya musiba ce.
Gaskiya ne.
Ke kanki tukun kika yi rowar za ta kai kina rowa har sai ta kin wadan na ga matar ta uwa ta ma rowa ta wa mahaifinta ka rowa.
Kin kasa wadata kanki ma. Kansu ma ai masu rowa koma kansu ba za su ji daɗin kansu ba.
To kin ga wani ai musiba ne mama. So akwai rowa ta ɗabi'a wadda har jibilla ce Allah ke halittar mutum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin duk abin da aka gani Allah ne ke yin kayan sa yadda yake so, ko da baka so haka ne.
Mama kin mu shiga maudu'in ko har yanzu baki su gama samun haske.
A ina zuwa na samu, ai ba zan ce ban samu haske ba, na samu, amma ina son kamar shiruwan ƙara gaya masa wani abu ko ya ƙara wayar min da kai, duk da dai na san masu kallo muke ƙoƙarin su fahimta. Ita ni na ɗauka zaka ce ita ruwan mace ma ai ba kowace mace ce ta isa ta hana namiji kar ya kyauta ba, amma akwai wani salo da su dangin miji, misali barin ɗauko su, sai su dan uwansu ne fa mijin, amma ba za su iya zuwa su direct su tambaye shi abu ba, sai su zo su gaya mata su ma ba su san sun zo gurin mana'ul
Sai sun biyo ta hannun
Mun alkhairi.
Yawwa, sai su dan Allah dan Annabi anti ki gaya yayi muna son To ita ita take hana komai.
Mana'il Ba san kuma ita take hanawa ba.
Gaskiya ne.
Dan uwanka dan uwanka ne, tafi ka gaya masa matsala.
Wallahi haka ne.
To malam, yauwa shine magana, me yasa zaki je ta wajen matar shi?
Me yasa sai ka sako wata a ciki?
Akwai dalili.
Okay.
Saboda shi duk abin da kake sani a rayuwa da Allah ya shi ya shi da mataki.
Okay.
Akwai sababi. Yanzu wannan zaman da muke yi, mutum ya kai miliyan yake so zo a nan.
Da gaske ne.
Kuma kuna ba da dama, amma ba shi da hanyar zai zo din, ko bai sani ba. A shi sai abu mataki. Ita mace Allah ya mata wani abu, ita ce Allah ba ta ragaman namijinta a hannunta. Domin namijin ya ɗauki rayuwarsa gaba ɗaya don mata, zai kwanta a gidan da yana cikin kwanciyar hankali, ya san ba da matsalar komai, ya ba ta rayuwarsa. To don haka duk abin da ake nema in ba bi ta wajen ta ba akwai matsala. Yanzu ko sarakuna ko masu kuɗi ko masu mulki, in kika lura da yawa da yawa, ba mu ce duka ba, ana magana majority, da yawa za ki ga sai in ba bi ta wajen madan ba abin baya samuwa.
Eh, gaskiya yawanci ko masu shugabanci
Kin gane ko? To shi yasa abubuwan da su ake zuwa wajen Yawwa!
Idan Allah ya sa madan din ta kirkice, sai a sadu da abin da ake nema. Kuma kamar yadda Aisha take faɗa, ai wasu masu rowan mata, rowar ma ba wai iyayensu ko ƴan uwansu ba, su
Kansu ma.
Kansu ma kansu.
kankin kansu ba za su iya ba, tana ganin kyashi ba za ta iya yi ba, saboda
Wata ta sai abun 10,000 ma kanta da kanta saboda rowa ba za tana ga ƙyashi ne a in na
Wannan musiba ta yawa.
ita komai ita sai ta ga cewa wannan ma barna ce, ko kuma wani dai salo na cikin zuciyarta bata
wallahi kuma
Ɗabi'a.
wadata ba, saboda ai ba su da wadatar zuci.
Babu wadatar zuci.
Kuma za ki ga ɗabi'a su kullum a cikin kunci suke.
Kuma ki san Aisha,
Amma tsaya mama, kin lura yanzu tsakani da Allah samari suna da rowa, a gun 'yan mata suke tsammani? Most samarin yanzu abun a gun matan ma suke
kuma kuskure ne.
A'a sharu,
tsammanin su zo su ba su.
Kuskure ne mana.
sharu, tsaya ka ji. Bayan kuskure ba zan ce maka ba kuskure ba.
Ko matan ne abun ne tebul din ne an ce ya canza.
Su 'yan mata ne suna ga idan ba su buɗe wa mazan ba, a'a, ai su da kansu sun san ma ba su da shi.
Haka ba ba su burge su ba, eh.
Saboda yanzu zaki ga ai 'yan matan sun fi samarin samu.
Eh, gaskiya mata yanzu sun
To
To
tashi da gaske.
kuma tana son sa so na gaskiya. Ita tana jin da wannan abun
Malam,
to kun ji yawan
duniyar za ta gayyato
no, da
magana yanzu, na
shi.
gaske idan aka yi taron mata na hidimomin sana'o'i zaka sha mama kafin a tara maza su yi irin waɗannan zaka
fahimci magana yanzu, sai yanzu na fahimta.
Babu.
ba a samu.
To amma
Ah, to ba mu ne masu sana
Mata su ku ne
to amma
yanzu ba gashi ba muna
ba na je taron
kin dalili?
yi koyarwa da
da kika yi ba kwanaki.
Kin san dalili?
matsayi ƙwarai da gaske. Yanzu taro na kin ga muna yin na maza, muna yin
Ku dawo ban tambayar kaina. Hajji Aisha,
Za ki ga ba sa damuwa su taru.
na mata, amma za ki ga ba sa damuwa, za ki ga mace dubu nawa sun zo sun biya.
kin san dalili? Mazan ne suke ba da kuɗin.
A wasu ba?
Ki dakata, ai ba musu, ai wasu
A'a, kai ma ai magana ce wasu ka ce eh yawwa
Malam,
dama a dama, wasu ma dama
to
malam,
aljini zai ba da kuɗin.
yawwa.
Eh,
malam, a wannan babin gaskiya mata ne ke neman kuɗin su.
ba ki gane manufata ba.
Neman kuɗi dai yanzu irin na sutura kuma kamar na samarin da muke magana.
Neman kuɗi daban. To ina zuwa, ki annabi namiji baya neman kuɗi kenan?
A'a, ba haka ake zance fa samari muke da 'yan mata.
A'a, ba irin wannan ba. To tsaya a nan, tsaya a nan, tsaya.
Saboda baya neman kuɗi shi kullum a kwance kina bacci ake.
A'a, akwai waɗanda ba sa yi, akwai ci ma zaune, akwai wani.
Akwai mai kwanciyar ma, akwai sallobiyo ai. Ki tsaya mama, ki tsaya, ji shiru malam, shiru. Masu kallo, za mu je hutu rabin lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba. Masu kallo, kada yanzu kika riske mu ko ka riske mu, Hajiya Binta Gwadabe tare da Malam Sharif Muhammad Sharif muke tattaunawa tare da su. Kada fa a ce baki kalla ko baka kalla zango na farko ba. In Allah ya sa baki kalla ba ko baka kalla ba, ka tara da mu yanzu don jin yadda hira za ta kasance. Mama, Malam.
Na'am.
Na'am.
Ai
Kin ga yadda ya jaddada malam
Ai na shirya ne, ina da ƙarfi,
sharu,
ne ina ba faɗa
na shirya.
to tsaya ka ji sharu,
ba ne.
Eh,
ba an ce wai maza ba sa neman kuɗi ko samari
ki na fahimta Allah, na fahimta,
Na
matasa, ka fahimta?
na fahimta Allah,
fahimta, na fahimta, wallahi ya fahimta.
Amma yanzu zaka ga kuɗi ya komo hannun 'yan matan kansu, zaka ga suna da
na fahimta.
Halli zaka ga yara fa wanda ma gidansu akwai kuɗi amma zaka ga sun san juye taro da sisi.
sana'o'insu. Eh, saurayi ya je zance budurwa aka tana son sa so kuma na tsakani da Allah, amma ta riga taimaka masa da dan abin da zai yi breakfast gobe da safen an tashi nan ta riƙe shi da daddare da dan kuɗin turare da zai siya ya feso mata ya zo dan ta dan.
To in tambaya, au to in tambaya, me aibi?
Babu aibi.
To.
To amma ina so ka gane kuskuren.
Amma mu gaskiya ba zan ɓoye maka ba, mata mun yi muna so a kula da mu.
A'a, kowa ya san mace 'yar kula ce.
Ko miliyan kike da shi, ko mi kike da shi na namiji daɗi gare shi.
Ai albishirinki, dama abin da yake wajibi.
Kuma daga baya za ta zo ta rena ka.
Tsaya ki ji abin da yake wajibi.
To ai saboda ba aikin ta take ba.
Hajiya Hajiya Binta, mama kai, sorry. Mama.
Yau waɗannan.
Ba komai, ba komai.
Mama, abin da ke wajibi shi daman namiji da mace, ai namiji aka sani yawa mace hidima.
Na'am.
Ita aka sani ya kyautata mata, ya bauta mata.
Wannan hidima ai ita take sa ma soyayya.
Idan ita kin ji ko idan ta yi masa wannan wani gift kuke sha ko me, wani wata
In namiji ya zama ƙadabus ai.
Gift, kyauta.
wani abu da ake ce masa wani hadafi ne, wani abu ne, wani kyauta ce daban.
Surprise irin baka sani ɗin nan ba, irin ba zaton nan.
Yawwa, amma abin da aka sani, kai ya kamata ka siyo zuciyarta, kai ya kamata ka yi haƙuri da ita, kai ya kamata ka lallaɓa ta. To amma kisa ni a fahimta ta wannan, a fahimta ta ba, ba na gani a rubuce ba.
Eh. Eh, na yarda.
Zamani ne ya juya, kamar kika ce yanzu zamani ya juya, mata su suke samun kuɗi yanzu, haka ne, kuɗi na hannun mata.
Eh, wallahi lokacin ya juya. Sai bu'uni.
To abin da sawo sai ya zamanto yanzu mazan, sai ya zamanto matan kuma su suke so su jawo hankalin namijin.
Yawwa, ai an zo ma wajen.
Yawwa, shikenan.
Kaga malam na gama, thank you.
Yawwa.
Malam ya gama bayanin.
Ya gama bayani.
Kin ga matan ne yanzu ba zan ce an yi yawa ba.
Amma yawan.
Amma in na ce an yi yawan ma
Faɗi ma an yi yawa.
An yawan ma.
yawwa. So kowace mace Allah Allah take, rige rige take ta samu inda za ta makale. So
Yawwa.
Yawa.
idan kika samu dan wani saurayi sai kiga ai kina mishi ungo ungo, yawwa, kina
Bari ki yaudaro shi da kuɗi. To bari ki ji, to
Yawwa.
yanda dai maza da suke amfani.
akwai kuskure a wani abin da ya mata suke.
Abin da nake so mu fito da shi kenan.
Kin san kuskuren da matan suke a kai? Ni na gani, ni ganau ce, tunda kin gani ina harka da yan matan nan, yara suna zuwa, ina dan jijjin ma wasu ra'ayinsu. Zaki ta kashe wa namijin kuɗi.
Ba zai aure ki ba.
Wani ma zaki ji da kuɗin ki zaki riga zuwa kina siyo kaya kina kai masa, ana tara lefe, sai dai ki ji yayi auren sa.
Wallahi haka ne. Ya faru da dama.
To me dalili?
Ah, saboda dama ya san ƙarya ne.
Ya same ki cheap. Ka san su ma maza?
To bari ga muku dalili a fahimta ta.
Ai ƙarya ce kawai Aisha,
A
Kin san dalili?
dama
mama ma ba ma haka
Ma
kowa ya gini da fiyo da
ba. Kin san shi namiji
Hajiya Aisha,
bulo ɗin toka, ai
dama?
Hajiya kin san dalili?
ya san dama.
Wannan ma fahimta ta ce da kuma ɗan wasu abu da ɗan karanta.
To malam.
Shi duk abin da ka nufe shi tun farko ba a mahallinsa ba, sai samu matsala.
An zo gurin.
Namiji ne aka ce ya yi wa mace alheri don ya jawo hankalinta a al'adance da addinance.
Malam?
Yi namiji ya yi wa mace alheri don ya jawo hankalinta domin alheri.
Ka san ana ta maganan abin da Nana Khadija ta yi na wajen ce ita ta ce tana son fiyayyen halitta?
Madalla.
Yauwa, ka san ana amfani da wannan a ce to ai mace in ta ce
Har ta sallama
To ita ai ita ba haka ta yi ba.
yauwa har ta sallama
dukiyarta aka yi. To amma ai ita nata da
Ita ba haka ta yi ba. A a
Eh, to ai shi sa nake so a
nutsuwa ne, ba na irin yaran yanzu ba
eh
fito da
ne.
albishir ba ma haka ta yi ba ita.
shi.
Ba haka ta yi ba.
Ya ta yi nata?
Madalla. Lokacin da na Khadija take son manzon Allah, kin ga
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
auren ta biyu. Ba budurwa bace. Wannan kuma magana yan mata ma ake. Dan ko da akwai level din maganarsa. Ko ne kullu muqamin maqalin.
Mm, gaskiya ne. Na yi ji daɗi yadda ka fara jera shi a kan.
Yawa, auren ta biyu. Ɗaya ta haifi aya biyar.
A wani gidan.
Kwarai kuwa, ta wata haifi biyu. Wata aka ce ɗaya. Al'ayyar da aya shida ko biyar.
So tana da wayewa da ilimi da duk.
Ta ba shi shekara 25.
Kaga mai hankali ce.
Kin ga ta kai kamala. Don lokacin ta haifi ta aure manzon Allah ta kai 40 da ta haura.
Shi kuma yana nawa?
20 da. Kin ga akwai bambanci da yawa. Ce ɗaya akwai wata magana son faɗa ɗazu na ɗan taka birki zan warware maki ta yanzu.
Eh, warware ta, warware ta.
Ita lokacin ta ga manzala tana so, manzala duk abin da ake nema na tsafta da ado komai ya kammala shi.
Kamala yana da shi.
To ta ga wannan irin gwal ɗin ya kamata a yi masa alheri, ya za a yi a samu shi aura. Da haka iyayen ta fara magana, ai ba shi ta magana da rai ba. Da ma iyayen ta fara magana.
Okay, ita ma ta
Kuma da kasuwa ma aka fara.
Kasuwancin wannan ajiye shi ma tukun.
kasuwanci. Ajiye shi a gefe ko?
Wani ai saboda nan muna wani waje ne, saboda tsawon kar ɗauki abin da yawa ina son takaita abin.
Mu'amala ce, eh. Eh.
Iyayen ta fara magana, ina son wani, ko da ke ƙawata fara magana. Amma bata masa magana ba, ta ce wani kuɗin tana son zai so ni kaza kaza na girma. Ƙarshe ta je ta yi magana iyayenta, aka nemi magabatansa.
Iyayensa.
To daga nan kuma ita fara sakan alheri. Wannan ya kyau. To amma kisa so ƴan mata yanzu ta alheri kai.
Malam, ta saki alheri ita ma? Kai!
Alheri ita da ta sallama wa ma gaba ɗaya dukiyarta
Ka ce ta ba da kuɗi.
Dukiyar ma gaba ta duke musulun.
ma ta sallama.
To
Musulunci ba,
Eh,
kin ga ita
eh.
to amma kuma baki gane wani abu.
to ɗaki Hajiya Binta.
To bari dire dire.
Eh, to amma malam a nan yan mata suka ɗan yi su ma ihsani ga abin da suke so su mallaka.
Eh, a bari ki ji, bari ki ji hadafinta ita.
Eh.
Hadafinta ta taimaki addinin musulunci, ta taimaki manzon Allah.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bari ki ji yanzu mu shi yasa ce miki akwai dan saɓani kaɗan wajen hadafin.
Na gane.
Ƴan matan gani ne wane ya wataƙila akwai wanda yake son ta mai kuɗi ne zai iya mata shi, amma ta ga ɗan wani yaro ta taras shi take so, shi za ta yi kaza, shi kuma san baya da tarbiyya, kuma shi ba san ta yake ba, duke take so. To da ta kamata da ta fuskanci ba san ta yake ba, ta canza ta.
Ta yaya?
Madalla.
Ai
Ai a wajen alherin idan ta masa, bari ga miki, ko mace kake aure yanzu, idan mace akwai mata kala kala, akwai mace zaka mata alheri kuma ka ce na gode Allah, kaga a fuskarta da
Okay.
Farin cikinta.
karsashinta da yadda. To wannan matar in ka bata kaɗan za ta gode, ba ta da yawa za ta gode.
Yawa za ta gudu.
Akwai matar za ka bata da yawan ma kuɗin ce ba za ka bar ba, ka zo ka tara zuwa wajen za ka fita a baki
Ko ta kula.
Ko ma ka ji ta ce yanzu wannan ne zai ishe ni?
To kin gane mata kenan, shine akwai ra'ayi masu rashin fahimta.
Akwai mata masu irin haka, ko me namiji zai bayar a rena ba zai isa ba. Ke baki da tunanin kanki da zaki sarrafa abin daidai abin da ya baki.
To a wannan kai ka san wani ba mace irin wanda ya kamata ba ne.
Akwai fa rayuwa, Aisha. To amma kuma akwai wani abu guda da kaga kenan ma sunna ce mai ƙarfi.
Ni ba na so ne in ja. Ina jin ki.
Suna ce mana. Suna ce mana.
Suna ce mai ƙarfi yanzu.
Mace sai alheri.
Mace
A'a, ni wani abu nake so in duro kunki ku banni in dire.
to duro mama.
To dira da Allah dira da kawawa biyu.
Yawwa, ai shine da yawwa shine. Kenan ma sunna ce mai ƙarfi.
Mace ta ga namiji ta ce to
Ta ce tana son sa kuma tsaya ka ji Sharu,
A suna ce mana.
kuma ta masa kyauta.
ai ba ku banna a'a, yanzu ai akwai yan matan shekara 40. To idan ta yan shekara 40 yan
Eh?
Kai Aisha, Allah shi
mata akwai mana.
Akwai. Wallahi ba dariya
To shi kenan in
ana
ne ba,
ta dan
koyon shekara 50.
na janye dariyar.
to
Ai kaddara ce.
Yau ai ba a halitta ce haka Allah ya tsara.
Ba ma dariya ne ba.
idan ta dan kyallara, ta dan kyallaro wani dan boy mai hankali, mai tunani, mai nutsuwa, wanda dai ya mallake.
Eh,
Mama, guy ake cewa, wani boy kuma ki mai da shi yaro.
Eh, to yaro kenan ai dama yaro ne dan shekara 25.
Eh, a'a sau.
Aisha, ai yaro ne.
Eh, gaskiya.
Ni dai a guri na ke 40 din ma yaro ne a gurin ta. Sai ta ce tana son sa. Shi sai ya ce ga banza can ta faɗi, sai ya
Eh, bari mu je mu.
To an dawo magana ta.
kwantar da kai.
Eh, shine maganar malam ɗin.
Na a bayan wannan ma Aisha, na taɓa yin wani program a nan muka yi, aka yi kutar ɗin magana ta.
To shine ai so nake a gano wannan ɗin.
To.
Aka sa mutane suka ta zagi na a duniya.
Me suka ce?
Cewa na ce kuma kai ki samu na muka tauna. Mace ta kai shekara 40, ta kai shekara 50, to za ta aure.
Eh.
Ce ni a ra'ayina ba addinin musulunci ba, kada ta auri saurayi.
Eh, eh.
Ya shekara nawa ke?
Ta auro mai shi.
Ya shekara 45, 50 ko 35, 40 misali, na ce ni a ra'ayina.
Eh, shi a
Malam, shi fa so tsuntsu ne a
Tsaya ki ji, ba maganar su
yawwa
ra'ayinsa.
aka ce ba,
tsakani da Allah.
Eh, a'a, so ne
Kuma ka
ai mun wasu mana.
yake sawa.
san wani lokaci mama kin san tsofaffin nan ba su iya kula da jiki ba.
Ba so ne yake sa a aura ba.
Kin san dalili?
Eh mana.
Ki albishirinki, kin san dalili? Ki saurari Hajiya Binta, ba wai ki ba ki saurari ga miki magana
Ai baki sani ba wannan.
Ki tsaya mama, ki tsaya,
ga sai kin
Sharus,
tsaya,
saurare ni.
ina jin ka.
tsaya.
Abin da ke faruwa, bambancin mai hankali da kuma yaro ƙarami.
Gaskiya ne.
Za ka masa alheri ba zai bai sai zai gode maka ba. Za ka kyauta masa ya zo ballagazar. Me yasa kike ganin mafi yawanci wanda suka waye suke cewa yaro za masa aure a bari ya zama ya kai shekara kaza, ya zama kaza?
Gaskiya.
Me yasa addinin musulunci ma tukun ya ce mutum ba za a dora masa takalifi ba sai ya zama shekara kaza?
Sha kaza.
Domin idan yanzu mace shekara 45 ta gama hankali, ko namiji shekara 40 ya gama hankali, to ta kai shekara 45 ta ɗau auro yaro ɗan shekara 20 ko 15 ko 25 ta auro shi, ba a ce
Gaskiya.
A bai ɗan sha biyar ba zai iya aure
haramun ba ne.
25.
ba, 25.
A gane, ba haramun ba ne.
20 da 15 zai iya aurenta?
A
Ai bai isa aure ba ai.
ba a da Allah bar wannan magana, ba ta nake so ya Allah kake zo ta fitina kuma daban. Kina ji ko? To 25 kin ga ba haramun ba ne Hajiya Aisha.
A'a.
Ai kai ka ce
Tsaya malam. A'a,
Tsaya da Allah.
15.
To 25 na sauka, na sauka daga 15 din, na sauka na yi sama.
tsaya ma. Tsaya sha biyar. A yawwa tsakanin da Allah yawwa
Tsakani da Allah.
25 kin ga dai ba haramun ba ne, ba haramun ba ne.
sha biyar. Eh.
Amma ina tabbatar miki mafi yawancin an je su rabu.
A'a. Kuma kai kace a aura faɗa zan.
A'a, ba haka na faɗa ba.
Kai kace sun fi daɗin zama ko?
A'a, ba haka na faɗa ba.
A'a, kamar dai a'a Sharu, ana ma faɗa a ce bazawara abin da yasa ake son a aure ta.
Mace idan ta kai shigo na shekarun
Ai tana da hankali da experience.
ta da hankali, madalla.
To amma ne yanzu ba haka ba ne.
Ba su da shi?
To wani ba, to ni ban san wannan ba.
A'a, ba hankalin ne ba, ni na sani.
To ni ba zo ba fa ga magana ta ba Aisha.
Ba hankalin ne ba su da shi ba.
To tsaya mama, tsaya ya gama.
Mace nake magana yar shekara 40, 45, kar ta auri ɗan ƙaramin yaro.
Eh.
Ok, na shawara ne ka bayar ba a karance ka
Wannan shawara ta kenan. Eh, amma
Ta nemi mai mutunci.
gani ba.
addini ga abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi.
Sosai ma ya kusa.
To amma kuma mutum ko zai haɗa kansa da manzo Allah yake, zai haɗa kansa na Khadija ne, ko za ka ce maka duk abin da
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu. Ba zai yiwu.
Sai dai kwaikwayo.
annabi sai ka yi shi?
A wane mutum.
A ai ba ku da kuke koyon annabin ba, ba ku abin akwai abin da zai yi ba. Kai ka aure mace 11 ko 9 in ka isa.
A wane mutum.
To malam, bari mu je, bari mu sake komawa hutu.
To muku sake komawa.
Masu kallo, za mu sake ɗaukan hutu a karo na biyu. Idan muka dawo Allah ya so shirin zai ɗora, a dakace mu.
Wa idan yanzu kuka riske mu, Hajiya Binta Gwadabe tare da Malam Sharif Muhammad Sharif, ba tare da bata lokacin ku ba za mu dora daga yanda muka tsaya. Malam, why are you laughing?
A abu da ban dariya.
So nake yi.
Ah, mama, ki bari, turanci na yi, ki bari.
Eh, abu da ban dariya ana saboda ki faɗa.
Ai ban ce ba, Allah ila daga
Ai inna Allah Muhammadu ki ƙara samu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato abu da ban dariya. Na tuno ne wata wani mutum, wasu mutane tuno ne. A can da aka yi wani abu. Babban mace ce ta auro dan ƙaramin yaro. Wato yaron tun da aka samu sati ɗaya sai ya gudu, sai ya tafi Nijar.
Ya koma watakila.
A to ni kuma dama abin da zan faɗa tun da ra'ayinsa ya faɗa, ni kuma ganauci. Na ga babban macen da ta auri yaro wanda ta bashi tazara akalla za ta yi 20.
Yanzu fa kun san wallahi har yanzu ba mu ba da
Tsaki ji kin ga ladabi da biyayya da yake mata da kwantar da kai, da kuma wancan mijin nata mai hankalin baki ga wuyar da ya bata ba. Amma shi wannan yaro ne eh wallahi baki Eh, amma shi yaron sai ya zo, baki ga ladabin da yake mata ba, yake son ƴaƴanta, yake mutunta ta, yake kula.
Babban mai hankali sai ya bata wahala.
A cikin yaran ma ana samun masu hankali.
Ƙwarai kuwa.
Akwai
A
Kin gane?
sosai ma.
kuma Allah ne mata sakamako.
Yawwa.
Allah ne ya
Can an ci mutuncin ta, sai Allah mata sakamako. Kisa haka Allah yake.
Kuma akwai wata matsala da yawanci ba a san a auri manyan wasu saboda wasu dalilai. Za ki gani su sai su ce a yanzu in suka auri babba baya gyara jikinsa, baya kula da kansa, baya menene. Kuma in ka zo ka ne masa gyaran ya gyara, sai ga kana da masa, amma yaro za ka iya sarrafa shi.
Amma kin san yanzu Amma kin san mama, yanzu gaskiya 'yan mata sun waye.
Yawwa.
Za ki ga mata ba sa ma san yara, sai dai a yi fifi
Kin zo da magana mai kyau.
A'a.
a yawo kawai.
Ai mana.
Amma in aka zo magana aure, za ki ga sun fi son wanda yake da hankali.
To ai baki sani ba. Yanzu ranar da gani.
Na ga wata yarinya ai albarka. Mijinta ya aure da matarsa shekarar su 50.
Da matarsa ma.
Da matarsa ita kadai. Akwai da ke aure sun rabu, sai aure ta karamar yarinya ba ta fi shekara 25 ba zuwa da 7. Da ya aure ta Ki sauna mamaki, daga baya matar shi mijin sai abokai suke cewa wani ya muka ka canza, sai ce ai shi ashe shekara 50 da yana aure ya ibada.
Ai sun fi mutunta mata.
Ya ce ashe sai yanzu ya aure. Duk wasu abubuwa da ake yi saboda duhun kai na shekarun da ba a wayewa.
Ka san lokacin da girma.
Eh, ba iya ba, ba a koya masa ba, amma yanzu ya aure ta yarinya, sa kaya ma ta canza masa. Me kuɗi ne, Hajiya Aisha.
To ai kuma akwai ɗabi'a irin ta da namiji idan mace ta aure shi tana da ƙuruciya, ai bata iya komai ba, shi zai wayar da ita ya koyar da ita, shi din dama bai iya ba.
Kin ji ko? Ai duk mutanen da ne.
Saboda haka shi sa wancan din bata iya ba.
Yanzu me abin yi, me maslaha?
Magana da ba muke miki.
Mun kusa gangarowa ba kuma bari mun shiga maudu'i.
To mu shiga da
Masala a wani ɓangaren?
Ha ba mama, wani irin mu shiga kare sauran mu yan mintuna mu
Ba wani
Masala a wani ɓangaren?
Shi babba mai shekaru ko kuma dan yaro matsakaici mai duk yanda-
Kuma billahi lazi la ilaha illa bari ma in gaya muku wani sirri, Sharu ba zai faɗi gaskiya ba.
La ilaha illallah.
Ai dama idan tsoho ya auri yarinya dole ya zama cewar ya ji daɗi. Ko ma bai ji daɗin ba, shi sai ya ji daɗi.
Ni ne ce miki bai ji daɗi ba.
Ni ka ƙyale ni in gama faɗan abin da nake faɗa.
Ina jin ki, mama.
Saboda kin gane rayuwarsa ce ta birkito aka canja.
Sai a da shi yaro.
Eh, yauwa, ai mata su suke gazawa. To su ma matan yanzu sun gane suna kyankyasa. Kin gane? Saboda me suna kyankyasa mana Aisha, mace da uwar kuɗinta da gidanta da ɗan rufin asirinsa sai ta je ta dankwalo ɗan yaron da take so sai ta aura.
Kin san bambanci, kin san matsalar?
Aha.
Idan aka yi wasa ba za ta bi Allah da yake so ba.
Sai kuma ta bi sai kuma ta
Kamar yaya?
Ta gane manufata.
bauɗe. Na gane abin da ke Kin gane mama, ba lallai ta yi masa biyayya.
To a'a, ba tana son sa ba. Ai wallahi Aisha, ko namiji auren saurayi da budurwa ne aka aura, akwai inda ake zuwa macen ta fauɗe wa namiji.
Ba wannan ba kuma.
Sosai ma, in babu mutunci
Amma dai wancan wancan ya ba abu ya ba abu a fili.
Ba mutunci a mijin, bai riƙe mutuncinsa ba.
Sai abin take so za a yi, sai abu kaza, ita ce mai gida za ta bi umarni.
Malam, akwai illa a wannan ne? Dama ina so tambaya.
Auren yaro?
A'a, a ce mace sai yanda take so ta yi a gidanta, sai abin da take so.
Eh. Akwai illa. Akwai illa.
Okay.
Ita mace daman ci ake so ake tabi. Domin bin nan wancan da abu kaza, to wannan ayin ladan sa ya wuce tunani.
Kai.
Ai ita mace daman so ake tabi kawai.
A addini.
In adam addini.
To amma mazan kuma sun saki. Da zarar namiji zai sakarwa mace komai na cikin gida dole ta rena shi.
Kwarai da To malam, me hukuncin wannan?
Akwai abu za saki. Akwai abu za aka saki, ita ce mai kuɗin, ba dole ka saki ba.
Eh, to kana ji? To a dawo magana addini. Mai ba shi da kosisi, ke kike hidimomi. Sai abin da kika ce shi ake, to ke ya hukuncin ki?
Akwai matsala, ya kamata duk kuɗin ki ki biyayya.
Ta yaya?
Ah, ya ta yaya?
Shine abin da mama take faɗa.
Yadda addini Ya ma ki tsayawa, ni ko na gane.
Ai ya ma ki tsaya ya gane ma
Ya gane, ya gane.
Nana Khadija ai ita ce mai kuɗin.
Amma kuma tana Sosai.
Ba ta wa manzo Allah biyayya.
Ta ne masa biyayya. Yanzu fa da bakinka a gidan nan kace ba za a yi irin nasu ba.
Dakata da Allah.
Nasu ba, eh.
Yanzu fa
Ka faɗa kuma ya za ka ya za ka ƙara faɗowa?
A ba ci
Ni kuma har nace kwaikwayo ne.
Malam, ba za a yi irin nasu To ya za a yi yanzu mace ta fita a wannan sarƙaƙiya?
Ba ci aka irin nasu ba. Mace ta haƙura ta bi miji duk abin da bin haƙƙin gida ta bi shi, dukiyar ta abin da take so, ba da uba da hurumi a dukiyarta, sai dai shawara. Amma abin da shafi gida dole ne, ba shawara ba ce, dole ta bi shi, ba ta bi shi Allah zai bata wuta.
Yawa mijinta biyayya ko kuɗin ta ne ma.
Duk kuɗinta, amma haka dukiyarta dama bai shafe ta ba, bai shafe shi ba. In ya gida ma, in ta gida ma ya zama yaron ta ma.
Eh, to in a situation da ya zama yaron tan, sai abin da take bai taba hana ta ba, bai taba sa ta ba. Ita ya wannan zaman ta ya hukunci?
A to ai kuma wannan ai ta karya dokar musulunci.
Ita ta karya ko shi?
Ita ta karya.
Sharu bai yi ka taɓa ba fa ya saka ta ko ya hana.
A shi ya bai hana ta ba.
Eh mana.
To ai shi yasa matsala nata.
Shi ne nake ce maka bai sa ta ba. Ai ka lura yanzu ka duba yadda rayuwar take tafiya.
To ai shi ne illar, shi ne illar.
Ba zai sa ta ba, ba zai hana ta ba, za ta je inda take so, za ta yi mu'amala da wanda take so, za
To amma ni na gano dalilin da ya janyo haka.
Aiki a ba a shi kisa illar. Ai illa shi ne illa ita mai kuɗi shi talaka. Saboda yanzu da yawancin mu ba mu da ilimin addini, bai ishe mu ba, ko kuma tsoron kar samu.
Amma sakarwa mace komai ta yi da kanta nan a cikin
Hadari ne,
Ba shi da daɗi.
gida na rayuwar gida shine sai an zo wani gurin da wallahi duk inda ka kai da ilimi ko addini sai an taka ka, saboda ba hurumin ta mace ka sakar mata.
ba shi da amfani. Kwarai kuwa, ba wurin ta ba ne.
Yanzu akwai wata da ta zo min da matsala, ta ce Sharu ita take komai makaranta, ta ce ƴaƴanta shi da mijinta bai taba saka su a makaranta ba, komai ita take yi. Sai dare yayi sai ya ce wai a ce ta zo, sai ya je kwankwasa mata kuma ya ce ta zo. Ita kuma sai ta riga tunanin in na je me zan yi masa, amma sai ta daure saboda abin da ka faɗa na addini ko yana da wani uzuri, idan ya ce ta zo haka dai kowa dai sai ya
Ba ta zo ba. Babu. Eh.
Wajen kwanan su ma daban ne,
da yana da turaka, ka gane?
To ka ji muƙaddara.
Sai in ta
amma ta za ta zo ta ce ba ta so masa wani abu.
A'a, ta je ta mama ta ce ta je.
tsaya ki ji, tana zuwa ta ji me uzurinsa, to akwai hakinsa da zai nema a
Kai,
Mama wani irin?
gurinta, sai ta ce ba za ta yi ba. Tsaya ka ji,
akwai iya shege a cikin lamarin nan.
Tsaya ka bar mama ta dire.
sai ta ce ba za ta yi a hakin nasa ba. Kaga ya cutar da ita domin ta
Eh.
A'a,
saɓi Allah. Ka bani in dai kai ma ai barin ka nake.
Eh, ta saba Allah, gaskiya ta saba Allah.
ma ya ki nake bari na
Kaga ya cutar da ita kin gane, ya janyo ta saɓi Allah.
ba fa janyo ba.
Shi kuma tsaya ka ji, saboda ya sakar mata komai rana tun safe ta je ta gaji, shi
To ita ba ta da ilimi, ita ba ta san
Sai ta
tana da ilimi
ina zuwa,
ƙi ni, sai ta ƙi.
amma me yasa ka saka mata aikinta?
ina zuwa da ya saka mata sai kenan kuma dan yanzu saboda Allah zan tafi ki mama, zan tambaye ki mama, zan tambaye ki kawai dan an gina gidan giya sai ka je ka saya ka sha mama?
Ta gaji malam, tun safe ta je ta yi wahala ta yi me. To shi kenan wannan abin shine zaman aure, shine biyayya aure?
A'a, a'a,
A'a, ba shi ba ne. A'a.
A aba Sharu ba gaskiya sai ka ki.
wajibi ki biyayya. A'a mama, dan miji ya bata ki kuma ki ma sai ki bata?
Wallahi tallahi Sharu, a'a, baka ɗauke nauyinka da Allah ya ce ba gaba ɗaya, shi Allah
A'a, to tsaya, ai maslaha yanzu ake nema. Eh, to
Yo a'a,
ya bi yake ƙin yin
malam
damun wajibi ya ɗauka,
abin da yake yi.
tsaya tsaya.
wajibi ya ɗauki nauyin ta. Eh,
Malam, to yanzu bai ɗauki nauyinta ba, tsaya.
To ya ƙi.
bai ɗauki nauyin ta ba,
Bai ɗauki nauyin.
Eh, to shi ne
ya saba wa Allah,
To mama ya kira ta ta ƙi zuwa, ita ma ta saba
abin da ake so.
ita ma ta saba
Allah,
To shi
Allah.
an yi wanwan.
kenan one one.
To cikin duk su saba ba gyara.
A'a, to maslaha ake nema.
To yanzu ai masala ake nema aka
To
Shine sai ka ba su shawara.
ce.
masala ta ji tsoron Allah, ji tsoron Allah, kowa ya tsaya matsayinsa, duk kuɗinta ta san akwai miji.
To tsaya in buɗe muku abin. Kaga dai shi wataƙila ba zai samu kuɗi ba tunda ya zama mara zuciya, ya saba ita take yi.
Eh, to kinga abu ya sauka daga tsarin addini, ya
To yauwa, ita kuma
Ita kuma
zama solo.
wannan za ta iya adjusting.
ta je ta aika cikin gida ta gaji aikinsa ta nata ta nasa.
A'a mama, ita za ta iya haƙura gaskiya ta sauke hakkin da Allah ya ɗora mata.
To tsaya, ta bar 'ya'yan da yunwa?
A'a,
A'a, kar ta fita ta nemo?
A'a, ba fa wannan ba, dare fa kika ce yayi.
kai mama, mama,
To shi kenan sai ta ce ta gaji.
Ya za ta ce ta gaji?
to tana ta gaji, ta yi masa huli a raba auren.
Sakamakon ita da yi. Yawa shi kenan ga
Eh, gaskiya
Ha, ga ma'ana mafita
ansan nan, ga ansan, eh ga ansan.
gaskiya, sai dai haka.
yanzu a raba auren tunda ba ta
Shi kenan
A raba bai da
masa biyayya ba.
eh.
amfani.
Shari'a na abin da ba ta masa biyayya ba.
Shi ma kuma ya ƙi wa Allah biyayya.
A
A tsaya
Saboda haka ba za a bi shi ba.
dama shi kan bai yi.
duk ba haka zaki ce ba.
Ai dama bai yi ba shi.
A'a, ba fa dan mutum ya ki Allah biya.
Duk namijin da bai sauke nauyinsa da Allah yake sauke ba akan iyalinsa bai wa Allah biyayya ba.
Mama, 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 wannan
Eh, shi
Ba Allah ne ya
magana ce ta addini ba magana
ma ya saba.
ce wa
ta ra'ayi ba. Magana ta addini na zuwa, magana addini daban, ba magana ra'ayinki ba ne.
Shi ma ya saba gaskiya. A'a,
magana addini ba
Dakata.
ba ra'ayinta ta ce ba.
Allah ne ya ce namiji ya ciyar da mace ba.
A'a, a'a,
Tsaya mama, yi
Ba addini ba ne?
wajibi ki sa Allah, wajibi ya ci da matarsa ɗaya kenan.
shiru, yi shiru ke ki shiru.
To aka ce maka sai ya kasa.
Tsaya da Allah ki tsaya, ba ya kasa ba da ya ƙi.
Sai ya kasa. A'a, ya kasa mama, ya
A ya kasa
To ta Allah
aka iya.
kawai.
ne ba shi ba?
A to ko ya bashi ya ƙiya ba mu gaye
A'a mama, ba
To ba ya
maza ba.
za ki sani ba, ba za ki sani ko ya
kasa ba kenan.
To wai ma misali.
kasa.
Kakkin ki hukuncin da ba kan kina abin ya faru ba.
Eh.
Ai ra'ayi fa ake bi, kai fa ba zan bi ra'ayinka ba ko?
Ni addini ga miki ba ra'ayi ba, ni addini ga miki mama.
To addinin da kake gaya mai sai nake gaya maka cewa shin halak ne namiji ya ƙi ciyar da iyalinsa ya bar
A ki shiru. A ai
A'a, ai ya ce haram ne, ya
mata nauyin?
bai ci haramun ne, amma kuma dan yake ci da keke kuma ba wai dan yaki ba ku ce kuma zaki saba Allah ba ki saba.
ce haram ne a wannan.
Nakata, ya kamata ki bi Allah, ya kamata ki bi Allah.
A
To
Idan dai ya saba Allah,
yawwa to.
shi in bai bi Allah ba, yauwa, sai ke ki rabu da shi Allah, sai ke ki sauke hakkin ki da Allah ya ɗora miki.
ki rabu da shi da Allah. Allah saka miki alheri. To abin da faɗa kenan. Zaki ha
Kamar taya?
Sai dai ke ma in ba za ki iya ba, tsaya ki ji
An yi tambaya nake dan a gane
kai mama kina da matsala wallahi.
mama, tsaya,
kai ne mai matsala tunda
A kina da matsala,
tsaya,
ai ba
kin bar Allah.
a'a.
ra'ayina ba ne.
Ra'ayinki ne mana wannan.
Ai ita fa tambaya ta yi mama.
A Sharu kai fa muke tambaya
Tambaya
To na baki amsa,
ka ba mu
fa ta yi.
na baki amsa.
To shi kenan sai ta ce ta
To shine sai na ce maka
Amsa na bashi to ga
yaya?
ta yaya
taya
Ta yaya?
shine tambayar da aka yi maka.
to bari ba taya ta zai taya ta masa nasiha.
To mama ba ta bashi amsa.
In zai ji.
Wani ga a'a, ina baki amsa, ki bari mun gama tukun.
Eh ma, a'a sosai ma. Eh mama, ki shiga mama wallahi.
Ta masa nasiha dan Allah. Manzo Allah ya zo fa shekara 13 na yaki da mutane. Ko 20, shekara 23 aiko shi.
Shekara na?
Ko to amma har ya tafi abu sai abu ba. Abin da ake so ta yi man nasiha dan Allah, wani kaza ba dai ba ne, a kuma da girmamawa, don mutunta, don mijinta ne, cikin mutunci.
Gaskiya ne. Cikin mutunci.
In yaƙi ta bar shi da Allah, ita ta kiyaye yaƙinta.
Shi kenan sai ta nemi wannan abin da ka faɗa.
Idan bai yi ba ta nemi huli a kashe aure.
Yawwa to ni na fi goyuwa da bayan wannan saboda za a yi ta halaka.
Gaskiya sai dai haka. In ba haka ba, ba za ta taɓa samun maslaha. Dan ka san me, wala mace zuciyar mace ba ta bashi abin, ba za ta biya masa buƙatar
Kai.
To ai huli ta biya shi, shi kenan
sa yadda yake so ba. Sai kawai a raba auren.
Yawwa shine kawai ansar
aure aure.
Shine
To amma ki san matsala
dama
kawai yanzu rayuwar
ba
ansar da muke son ka
da ake.
za ta iya ba, tana ganin ai ta da sun haifi ai akwai zama ta kawai ta matsala.
bayar kenan.
A eh, akwai wannan ma.
Ma da ƴaƴa yanzu ya to Allah sauke, Allah sauke.
Amma yanzu matan sun fara ganewa, tafiya suke yi.
Amma kawai dan kawai ni bana bin Allah, ki ba ki ba Allah, ko kidan ba ki ba Allah, ni ba zan ba Allah ba.
Tafiya suke yi. Allah ya
A'a ba
Akwai iskanci kenan a ciki ba.
A'a, dama duk iskanci ne.
iskanci ba ne.
Dukansu mama,
Iskanci ne mana.
Za ki ji.
Dukansu kin gane akwai son zuciya.
Akwai son zuciya mana.
To ni wai an tebur ɗin nan ban da na ra'ayi.
A'a, ki faɗa mana ba muna duka
To shikenan, ni Ba ai ba zancen addini muke ba.
Ra'ayi daban, musulunci daban.
Yanzu
Ai,
To, zancen
ai, ka rufe magana addini.
Tsaya ki ji, ai kai kake zancen addini, ni ba malama ba ce.
To ni almajiri ne.
zancen zamantakewa nake. Kai ko malami ne. Ni yanzu zancen da nake ina son a fahimta da masu kallo, waye ya janyo aka ki masa biyayya?
A shi ya janyo to, amma ita
Janyowa daban.
Ka riga zalaka.
sai ka tabiye shi.
Sai ka ce ka tabiye shi.
Sai ka tabiye shi. Ita kuma ita ma ta je ta shiga wuta.
Sai aka tafi ai ansa guda ɗaya ce zai bayar, shine ta je ta nemi wannan abin da ya ce a je a nema a raba auren.
Ba sai shi ba. Za ta yi man nasiha, sai ta man nasiha to ai akwai mataki mataki.
Ya, sai shi mana. To ai wajen yin nasiha
Mama, wataƙila ma ita ta janyo, me yasa za ta yi hidiman nasa ta bar shi mana?
Da abin sa ya za ta bar ƴaƴanta in shi ya bari ta sai ta bar ƴaƴanta?
Eh, sai ta sai dai haka mace ba za ta iya.
Ba zai yiwu ba.
Sai ta ki shi.
A ba zai yiwu ba wallahi.
Sai ta rabu da shi ta wa'ayan.
To shine masala da nake ta son ka
Mama, lokacin ya ƙare, malam, lokaci ya ƙare.
Ba masala ba masala ta masa nasiha in ya ki ayi hulɗi.
Idan ya ƙi jin fa, akwai namijin da baya son nasiha.
To ba sai ta yi hulɗi ba.
Ke ma ne mama akwai fitina.
Taurin kai ne ta ce miki addini ya cike ra'ayinki.
Kamar mutanen
Ai ni zamantakewa nake, kai kuma malami.
To sai na ce addini ya ce ya fi ƙarfin zamantakewa.
Ya isa. Malam, muna godiya da lokacin ku.
To masha Allah.
Mama. Allah mai da ke gida.
In aka muka ta musulunci fushi sama nake.
Abin saboda
Eh?
In aka ce abu musulunci to ni akai nake tsayawa.
Eh, gaskiya ne.
Amma zo ra'ayi na kuma
Kuma akan zamantakewa muke, mu ba malamai bane, kai ne
Ba ma shiga.
Sai ra'ayi na kaza.
malami.
Ba ma shiga.
Shine muka yi ta son ka fito mana da matsala,
Na
kuma ya fito da
sai daga ƙarshe bayan ka wahalar da mu.
A kin wahalar ni kai.
Wani mawaƙi wanda akwai abubuwa da dama da ya kamata mu sani game da shi, amma kafin wannan lokaci barin gabatar muku da shi, wato Rule D. Mun saba kasancewa da mawaƙa, wani lokaci ka gansu su biyu, amma Rule D yau kai kaɗai babu mai rakiya. Wace irin waƙa kake yi?
Ina Hausa hip hop ne.
Ah, okay. A kasan koyan hip hop da muku ɓangaren ku ba abin nan kaɗai. A hip hop mata ba sa ansa hip hop ne?
Suna yi sosai kuma suna son hip hop sosai.
Ana ɗan yin hip hop, wannan ta ansa wannan da okay.
Sosai.
Okay. Waƙoƙin da za ka yi mana wace da wace ce?
Zan yi waƙa ta farko mai suna Allah Sarki, sannan kuma Kuɗi.
Kuɗi. Ka san daga inda ka fito na san kuna son kuɗi.
Sosai.
Amma sai ka gama za mu tattauna kan wannan. To a fara da Allah Sarkin, mu girmama Allah, sai kuma sai mu koma yi magana kuɗi.
Ta bismillah.
Allahu ne sarki.
Yeah.
Allahu ne sarki.
Done.
Allahu ne sarki.
You a boy with it up post.
Allahu ne sarki. Ku dakata, ku dakata, Allahu ne sarki. Allahu ne sarki. Ya bani rai da ɗaukaka, ya ƙarfafan ƙarfi. Allahu ne sarki. Na yau kiɗa, na rubuta, na raira waƙoƙi. Allahu ne sarki. Lamarina, Allah sarki. Allah sarki. No be cry, I dey cry, na tears of joy. The one that don't wanna cry, I see feel joy. And the one that all of a sudden I don't turn big boy. They don't forget all of the effort them been try destroy. Rayuwata tana nan kamar littafi, kuma ni ne marubucin littafin. Ni ne jarumi a cikin littafin. Magana jari Iliya dan mai ƙarfi. Ya tuƙa mu zambai tukan na da ɗan zurfi. My story long irin na Maluku Saifi. Story rough, Allahu ne ya cece ni. For those I wrong, I'm sorry na muku laifi. My spirit burns, dan Allah ni ku yafe ni. Dan before I'm gone, naga sanna cimma burina. Gaban ni wayo, asiri ko gudan ƙarfi. Da Sarki na yau kiɗa na rubuta na raira waƙoƙi. Allahu ne sarki lamarina. Allah sarki, Allah sarki. Da kaina na yi wa kaina kiyamar laini, na ce ni ma dai a TV sai an kalle ni, akan arziki sai an waye ni, na sun daɗe suna biɗa suna waye ni, na so makiyawa Allah abin da ya shafe ni, a zo ni sinkin fakitin ni karaine ni. Back then in the streets sun harare ni, sayin ills like wanga bare ne. To saka canzu ba raini, rayuwa ta a yanzu kamar na ɗan sarki, ko ina na kan fitowa a babban gwaski. Rayuwa da farko na da ɗan karan bauri, but I was strong, hard banda lalaci, and that's why in this game banda cin benci. Yanzu na kan jiran gado yawa ɗan sarki, garin jihar Kano wala turƙa shi. Dakata ku dakata, Allahu ne sarki. Allahu ne sarki, ya bani rai da ɗaukaka ya ƙarfafan ƙarfi. Allahu ne sarki, na yau kiɗa na rubuta na raira waƙoƙi. Allahu ne sarki, lamarina. Allah sarki, Allah sarki. Juma'a za ta yi kyau, Laraba kan gane, kuma za ta yi mana kyau irin su baba ne. Allah baya duba kyau, na riga na gane, ko kura kuran ka yau sai dai kyan halaye. We did this, we did that, mukan yin har ma ya chill with some couple of girls irin mu mun waye. Okay, saka canza mun gane, living life so reckless, baba ya wane. Allahu give me all this fame irin na Ronaldo, waƙa ta ta ɗaukaka kaman Eminado, ana zuwa kallo na cikin Eldorado, wasu na kallo, wasu na sa ido. A garin jihar Kano banda yin baki, I'm a son of a king, Allah sarki. I ain't got no princess, I ain't got no queen. Yeah, Igbo boy with rap Hausa. Dakata ku dakata, Allahu ne sarki. Allahu ne sarki, ya bani rai da ɗaukaka ya ƙarfafan ƙarfi. Allahu ne sarki, na yau kiɗa na rubuta na raira waƙoƙi. Allahu ne sarki, lamarina. Allah sarki, Allah sarki. Allahu ne sarki. Allahu ne sarki.
Kafin na faɗa musu, ka faɗa musu, ka ce Igbo boy wey dey rap Hausa. Abubuwa guda huɗu na ƙirga. Akwai bauri daga bakin Igbo boy, ina mamaki Igbo ya san bauri, Igbo ya san cewa Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta, Igbo ya san kiyamun laili, Igbo ya san Maliku Saifi. Kai wannan Igbo abin a tafa masa ne.
Kana jin kalaman sosai.
Ok, kuɗi tsar.
Kuɗi.
Mu je zuwa.
Yeah, DJ, let's go.
Ganja Man.
Allah ba mu kuɗin nan mu daina yin aro. Even if we no get, smoke we no borrow. We don't hustle, we don't pray, we don't too broke. From this little, little hustle, make we just blow. Tsar kuɗi, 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 tsar kuɗi, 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 tsar kuɗi, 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 tsar kuɗi, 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 kuɗi. ‘Yan mata, me kuke so?
Ai mu kuɗin muke so.
Samari, me kuke so?
Ai mu kuɗin muke so.
Ai mu kuɗin muke so. Hanjin ligidi gidi hanjin ligidi. Ya je su gidan su wane ya aro kuɗi. Kwanan kurkuku ya yi can a cikin gari. Allah cikin dukiyarka. Kuɗi.
Kuɗi, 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 tsar kuɗi, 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 tsar kuɗi, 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 tsar kuɗi, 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 tsar.
Ka ba mu kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi.
Ka ba mu kuɗi mu je Maka da Madina.
Na samu kuɗi, Allah na samu kuɗi.
Na je ni can Dubai na yau shagalina.
Hanjin ligidi gidi hanjin ligidi. Ya je su gidan su wane ya aro kuɗi. Kwanan kurkuku ya yi can a cikin gari. Allah cikin dukiyarka. Allah ba mu kuɗin nan mu daina yin aro. Even if we no get, smoke we no borrow. We don't hustle, we don't pray, we don't too borrow. From this little, little hustle, make we just blow. Tsar kuɗi, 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 tsar kuɗi, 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 tsar kuɗi, kuɗi,
Kuɗi, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ka san dama ina ta tunanin wane ne waƙar nan, zo ka zauna. Waye waƙar nan, waye waƙar nan? To da ka shigo fara tattaunawa da muka yi, sai na gano cewa masu kallo, Ruldi dai Bahaushen Ibo ne.
Ni ne dai na yi waƙar.
Kasan kuma an ce ku a Najeriya kun fi kusan kowa son kuɗi, kuma kun fi kowa neman kuɗi. Wannan connection ɗin ya sa kai waƙar kuɗi, ko kuma akwai wani abu wanda kila kuɗaɗen da kake so?
Eh, kamar dai in ce dai kawai dai kusan kiran kuɗin nake yi.
Sun zo?
Su zo, suna nan dai suna ɗan zuwa kaɗan kaɗan.
A wannan glass ɗin naka kaɗai alamar kuɗi ne. Ok, Ruldi, waƙoƙinka sun yi min daɗi sosai kamar yadda na faɗa.
Na gode sosai.
Na daɗe ina jin waƙar kuɗi, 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 ban taɓa tunanin cewa za mu haɗu da kai ba. Yau gashi ka zo, kuma ka zo min da wani abin da ya ban sha'awa. A kasancewar kai a Ibo ne, ba na so a ce Inyamurai, an ce Inyamurai ba sa so, su Ibo ba sa so a ce musu Inyamurai ko?
Iban dai sai ko.
Sun fi so a ce Ibo ko? Me Inyamuri take nufi da?
Eh, kawai dai kawai lakami ne dai haka dai, kama ce inkiya ce.
Inkiya ce.
Eh, ba daga asalin yan Iban ba.
Ok, abin da masu kallo za su so su sani shine waƙoƙinka na ji su Hausa ta fita tsar kamar yadda waƙarka ta kuɗi take faɗa. Kuma gashi kai ba cikakken Bahaushe ba ne, mutum zai mamaki a ce Inyamuri ko kan ce sorry, Ibo ya juya yana waƙar Hausa kuma mai zafi kamar yadda kake yanzu.
Hausa.
Tun farko ya tushen ka ya fara? Ka samu dama a nan ka girma, kuma da ka girma a nan akwai waƙoƙi wanda ake da yaran ku, baka ji kamar ka yi su ba sai ka fara na Hausa. Me ya tasiri a zuciyarka? Zaman kan ne ko kuma ji sha'awa ce?
Eh, na farko dai zan iya cewa zaman kuma ce haifan da aka yi, da haifana da aka yi a Kano da kuma zaman da na yi a Kano shine ya bani daman iya Hausan. Amma waƙa da Hausa zan ce ganin dama ce da kuma ganin cewar za ta fi shiga, sannan kuma ganin cewar to kowa na turancin nan da sauransu, me zai hana na aka ce hannunka mai sanda, me zai hana na sa ƙarfi ta yadda na fi ƙarfi na fito da abin da daban ne daga abubuwan da kowa yake gani kuma kowa yake
Ruldi har da hannunka mai sanda. Ya ƙwace mana yare. Okay. Da ka san wani lokaci akwai mutanen ku a nan da sauransu, me ra'ayinsu game da sun ga ka shiga sai irin a ce wuta kake a waƙoƙin Hausa, ba su ce ok mu ba za ka yi namu ba na Ibo, me yasa ba ka yi namu ba kake wa? Ka san kuna ɗaya daga cikin ƙabilu da ake gani kuna son yaran ku, kusan cewa ake ma kuna ruwa, gaskiya ne ko?
Hausa. Da wannan da wannan.
Kuna daga cikin ƙabilun da ba kwa cika yin yare ma wani ya ji ku, kun fi ko wanda zaka ga yana jin yaren kusa ya shige ku sosai. Ba su yi mamaki ba cewa ok ka ƙi nasu kafi, duk da ka ci ma akwai ka na Ibo ko, amma ka zo ka tsunduma cikin na Hausa, baka fuskanci wani kamar challenge ko ƙalubale daga wurin yan uwanka ba?
Eh, to da yawa fa, ba ma yan uwan nawa kaɗai ba, da kuma abokan zama ma da abokan aiki, abokan waƙa kenan. Ƙalubalen na da yawa, especially zan fara ta yan uwa da wanda muke yare ɗaya da su. Za ga kamar mu a Ibo, kamar yadda ka ce, muna da son yarenmu sosai, son al'adarmu da kuma da abin da ya shafe mu. To aka ga a misali ka zo kana yin abin da daban ne sosai kusan 100% da abin da aka ga an haife ka a ciki ko kuma abin da aka mata a ce kana yi. To sai ga kusan kaman ka zama bare, sai na ma kaman kallon bare-bare. A kuma ni na girma da sanin cewar a duniya in har za ka yi abin da yake shi ne, bai zama lalle a ce kowa na tare da kai ba. Kuma ko wannan za ga mafi yawanci ma na kusa da kai wanda in baka yi wasa ba za ka cewa a in dai dan uwana zai ce kaza, in dai mahaifina zai ce kaza, to da alamun cewar abin nan da nake yi ba abin da ya kamata ba ne. Amma kuma ni Allah ya ne wanda na taso da sani da kuma ilimin boko da kuma ilimin zamantakewa na rayuwa da kuma sanin cewar mutum mutum ne kawai dai, yaren nan dai kawai Allah ne ya samu na shi, ba da yare ake zuwa lahira ba. Kuma yare kawai dai yana nuna bambanci ne tsakanin ni da kai wanda ba zai zama cikas ba.
Da aikin da kai.
Sannan kuma bambancin da ke kuma ci kalubalen da nake fuskanta a tsakanin yan uwana mawaƙa shine za su na cewa to kai waƙan da yake na Hausa ba gwara ka koma na Turanci ba, saboda na Turancin nan kamar ya fi karfuwa, zai fi sa ka zama abin da ya kamata ka zama da kuma abin da yake so game da sauransu.
Gaskiya ne.
Ni kuma na san cewar in dai har Allah ya ga damar ɗaukaka ni, Ko da Hausa ko da Turanci, na fi ganin cewar masu ya fi ɗaukaka ni ta fannin Hausa nan.
Saboda a gurin da kake kasan an ce Juma'ar da za ta yi kyau ko?
Da Laraba ke gane.
Lallai yana jin Hausa sosai. Ok, zuwa yanzu ka fara ganin alamun nasara?
Ga alamun nasara, ga na zauna tare da kai. inda Mukan Turanci nake, kaga ba za ku kira ni ba.
Gaskiya ne kuma. Haka ne kuma.
To kaga an sanin kenan.
saboda nan Kusan Turanci zalla muke. Ok, bari mu tabbatar wa masu kallo wanda muke tare da shi din Rolde a Ibo ne, kuma za ka iya tuna min, na san ba za ka rasa waƙa ɗaya ko biyu da kai da yaran ku ba ta Ibo. Dan wani layi ɗaya ko wani abu na Ibo din da.
Eh, kamar yadda ce ka san ba na dawama dindindin in ce zan yi na Ibo, kawai dai na jefa shi, dai na jefa Ibo.
Dan jefo mun wani.
Turancin ma ba na yi gaba ɗaya, dai in jefa shi. Akwai wata waƙa ta da na yi shekaru da dama da sunanta Kallo. A ciki na yi Ibo da yawa, layuka da dama wanda na yi Ibo. Ɗaya daga cikinsu in zan iya tunawa, akwai inda na ce, "Onye dị isi na-ada agụ egwu a ƙasar Hausa, onye dị isi na-ada agụ egwu a ƙasar Hausa, to ya fito mu nuna kansa a sa gasa." Abin da yake nufi shine, waye ce a lokacin ne da nake matuƙar fama da maganganu, bai kamata a ce kana Ibo kana waƙan Hausa ba, kaza da kaza. To kana ganin wani mawaƙin Hausa ne ke ganin yayi nisan su Davido, su Wizkid da sauransu waye. A lokacin ne ni kuma Allah ya bani basira na sa wannan layin a cikin waƙan.
Me kake cewa?
Abin da yake nufi shine
Wai DC na dame ku a ƙasar Hausa.
A ka kai ma ka kaman ka iya yaren nan fa. Yana nufin waye ce ba a waƙa a ƙasar Hausa, sannan waye ce ba a rawa a ƙasar Hausa, to ya fito ya nuna kansa a sa gasa.
An ce kuna isar da saƙonni a matsayinku na mawaƙa. Akan sami gurguwar fahimta tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu. Su da yawa za ka ga sana'a, kasuwanci yana haɗa su. Za ka iya zama wata gada. Wani ƙoƙari kake yi na zama kamar gada, musamman tunda kai kana abu ne na nishaɗi? Za ka iya shiga ɓangaren Ibo, ka shigo ka haɗe Hausa. Akwai wani ƙoƙari da kake na gane in ya su Ibo 'yan uwanka su gane ga irin ɗabi'ar, ga irin mutanen da Hausa suke, su ma Hausa su gane kila ga wata fahimta da suke da ita akan Ibo wanda ba haka ba ne? Ka taɓa yin wannan tunanin na amfani da wannan dama?
Sosai fa. Kuma ni ina ganin kamar shine asalin jigon da ya sa ma na ƙara tsayawa tsayin daka akan waƙan Hausa, saboda kamar yadda kace, ka san wannan dai ba yin Allah ba ne. Na san dai kawai dai yin mu ne da mu dai 'yan Najeriya, saboda son kai da kuma shauransu da kuma abubuwan da aka cucusa mana tun daga farko. Abin da yasa nake na tsaya dindindin akan wannan harka ta waƙan Hausa, na ga ganin ba zan taɓa iya denawa ba, shine dan wannan giɓin nan da nake cikewa tsakanin mutanenmu Ibo da kuma Hausa.
Rolde, na so a ce mu ci gaba sosai tun da zaki dan bani ƙararrawar lokacin ya riga ya riske mu, amma ko iya wannan sako da muka ji daga gare ka, ka sa ni farin ciki sosai, kuma muna alfahari da abin da kake yi. Mu gode ƙwarai da gaske.
Sosai, na gode sosai.
Waye si na dame ku. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a zangon mu shakata, wanda da shi muka kawo ƙarshen jerin gwanon shirye-shiryenmu na yau. Da fatan kun nishaɗantu, kuma musamman wannan tattauna tare da bakonmu na wannan loko, ko kuma ce na wannan zango, ta nishaɗantar da mu kuma ta isar mana wani saƙo na musamman game da bambance-bambancen da muke da su. A nan muke cewa ku huta lafiya, sai gobe idan Allah ya kai mu. Masu.
Sharu na.
Kai maura, ku tare bar jirgin an ci addini ya kice kin ci to ina ke so to zamantakewa wofi.
Ne zamantakewa
An ci addini ya ce sai ki zama kike shuru. Ai da addini kuma ya kula bakin kowa kuma. Ke ce wurin ki an ci addini ya ce kice ke shege ne.
Da gangan. Da gangan wallahi.
Ai da addini ku tukunta wallahi na ga sai ka mutu A ci addini ya ce kice kai ra'ayi kin ce.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi da gangan.
Mun daɗe ba mu motsa.
Wallahi da gangan ta yi, kuma wai ta ki sauka furta abin da
Kuwa sai ta gana zan kai mata duka. To ma gane yanzu.